الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora a cikin Suratul Mu'minuna, za mu tashi aya 96 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون.
To, Allah ta'ala maɗaukakin sarki bayan ya yi maganganu masu kai matuƙa wurin kafa hujja ga su maƙiya, sai suna ganin kamar an musu laifi, sai suna ta ƙoƙarin ɗaukan fansa da kuma yin munanan ayyuka ko munanan abubuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ta fuskacin maganganu da abinda ake ce wato ainihin kamar saɓan takalmi. Aka ce Bahaushe ka ce saɓan takalmi, wato cin duduniya. Kana bakin ƙoƙarin ka, wani na yana zame wannan ƙoƙari din. To sai suna ta yin wannan, suna ta yin wannan. Sai Allah ta'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa alihi ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Duk lokacin da aka yi maka mummuna, to kai kyakkyawa ka tunkuɗa wannan mummuna ɗin. Wannan wani sirri ne mai ƙwarin gaske, mai ƙarfin gaske. Allah ta'ala shi ya halicci mutane, shi ya san yadda suke tunani, kuma shi ya san maganinsu. To daga cikin maganin ɗan adam har da in yi mummuna kai masa mai kyau. Daga cikin maganinsa, babban maganinsa, mujarrabin maganinsa, kai masa mai kyau. In kai masa mai kyau, sai shi kenan, sai kaga ya karyo. Ko muna da kyakkyawan misali, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wani ya zo ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ga raƙuma nan na jawo, ka ɗora mini kayan abinci da kaza da kaza wanda ba na kaza kazan ka ba. Ya faɗi su iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma an ce ya kama abin mayafinsa ne ya ja har aka ga shaida a wuyansa. Da ya waiwayo sai ya murmushi, ya murmushi kawai. Sai mutane suka taso, ya za ka ga? Ya ce a ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, wannan kaya dama ba nawa ba ne, na Allah ne, ba nawa ba ne, ba na babana ba ne, ba na mamata, na Allah ta'ala ne. Ku dora mashi abin da yake buƙata. Ku dora mashi, aka dora mashi. Kai mai lodi ya ce yayi haka, ya ce yayi haka, Allah ya saka da alheri. Sai kuma ya shiga ya buɗe da sai aka ci wannan, sai canza shi, wannan ɗabi'an sai ta canza shi.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai wani da ake ce ma Gauras, Gauras ne sunansa, kama haka suke cewa. Ya zo ya iske manzo Allah yana hutawa, sai ya zaro takobi zai sara, sai abin da ya ce manzo Allah, wa zai tsare ka daga gare ni? Sai ya ce Allah ta'ala. Sai hannunsa yana makarkata, sai takobin ya faɗi. Sai manzo Allah ya ɗauka, ya ce kai, wa zai tsare ka daga gare ni? Ya ce duk Allah, kai mazumunci, kai mazumunci. Sai tura masa takobinsa.
صلوات على محمد وآل محمد.
To ka gani.
اللهم صل على محمد.
To akwai dai mutane irin wannan misalsalan da yawa, makarimul akhlaqi ake ce musu, da su da cewa wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ba shi ba wannan ayan ba. Wa arid anil mushrikin ko wa anil jahili, khudh al afwa wa amur bil urf wa arid anil jahili. Shine ya tambayi Jibril alayhi salam me fasaran wannan, sai ce sai na tambayo ne ma. Ya je ya tambayo ya dawo ya ce an ce ka ba wanda ya hana ka, wanda bai baka ka bashi, sannan kuma ka yi haƙuri ga wanda ya zalunce ka.
Wanda ya zalunce ka, kai mai afuwa, ka yafe masa. Wanda bai ziyartar ka, kai ka ziyarce shi. Wayannan su ne manya-manyan manya-manyan ɗabi'u, makarimul akhlaq. To kuma su ne maganin mutane, su ne maganin mutane. Saboda haka Allah ya san shi ke magani, da ba shi ne maganin ba zai kawo shi ba. A gani wani wuce wa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Idan mutum yana da gaba da kai, to ka maida shi kamar wani masoyi, ka jawo shi ga jiki, ka nuna masa soyayya, ka sakar masa fuska. Saboda ɗabi'un mutane galiban martani ne, ɗabi'ar mutane galiban martani ne. Mutum ya yi a maida masa martani. In kai mun kankara zan maka da itace. Wannan ba gwaninta ba ne, ba jarumtaka ba ne. Jarumtaka ne in yi maka kankara kai masa na me za mu ce kenan to? Eh? Kai masa kai yau wato kai masa dai abin kirki. In yi mummuna kai masa abin kirki. In ya kawo da kai ya ƙyale ka, kai masa sallama. Wannan ɗabi'u manya-manyan ɗabi'u ne, suna canza abubuwa sosan gaske. Ko kuma alal aƙalli ka shanye. An wurge ka da magana sai ka shanye, kaman bata shiga ba, ko da ta yi ciwo kuwa. Imam Ali alayhi salam na cewa tabassam wa in kana alqalbu yaqtaru daman. Ka riƙe ɗanyen murmushi ko da zuciyarka na ɗigar da jini. Can cikin zuciya kai ka san me kake ji, ko da jini ke ɗiga to amma ka riƙe murmushi, mutane su ka ɓoye damuwa. Wannan su ake ce ma makarimul akhlaqi, da su musulmi suka canza waɗanda ba musulmi ba, suka zo suna yin abun kirki, da su wasu suka musulunta. Irin waɗannan ɗabi'u, manzo Allah ba takobi ne ya bi da mutane ba. Irin waɗannan ɗabi'u har Allah ta'ala ce wa innaka la khuluqin azim. Irin waɗannan ɗabi'un su Allah ta'ala ya hore mashi, da su yake canza mutane, maki ya dawo masoyi, masoyi kuma ya ƙara soyayya. Shine to shine ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Mun muka san me suke cewa, mun san me suke cewa. Bayan ma sun bar inda kake sun je can tsakankanin su suna faɗa maganganu, mu kadai muka san me suke cewa, amma dai kai musu mai kyau. Nan a cikin sharhi yake cewa wa yakhtalifu ad-dab'u bil ahsani tab'an li halil musii wa tabi'atihi. To amma nan ya bambanta tsakanin wanda ya munana din. Wanda ya munana nan, me za ka yi mishi abin kirki? To yaya halayyarsa take? In an masa abin kirki zai canza? Akwai wasu mutane in an musu suna canzawa. Akwai wasu mutane in kana masa abin kirki kana sassauta musu sai su ɗauka kaman ko kai kana da rauni ne ko baka da wayo ko kuma tsoro kake ji ko wani abu mai kama da haka. Mutane sun bambanta, akwai wasu haka nan. Lokacin da kake kyautata musu sai su ƙara musguna maka. Lokacin da kake jawo su ga jiki sai su ƙara nisanta ka kai, saboda suna ganin kaman kai ko kana jin tsoro ne ko kai kaza ne, kai kaza ne, a irin fahimtar su. To shi ne ke cewa fa in agarahu al-ihsanu bil mazidi min al-isa'ati, idan wannan abin da kake masa na kyautatawa ya tunkuɗa shi zuwa ga ƙara munanawa, kana masa mai kyau yana ƙara munanawa, kana ƙara masa yana ƙara munanawa, maimakon ya karyo. Ai ka ga nan abin da ake magana wanda ake mawa ya karyo ko, to shi sai ana masa yana ƙara munanawa. Wato bai san arziki ba in ji Bahaushe ko, to bai san abin arziki ba, ana mai abin arziki yana ƙara musgunawa. Shine a garahul ihsan bil mazid min al isa'ati, sai ƙara munanawa, wal udwan, da wuce gona da iri, fa tarkuhu afdal wa ahsan. Wannan a watsar da shi kawai, a manta da shi, manta da shi kawai, wannan bai da hankali, manta da shi. Qala Imamu Ali alaihi salam, Imamu Ali alaihi salam ya ce al wafa'u li ahli al ghadar ghadaru. Yin abun kirki ga mutanen kawai ba daidai ba ne, sai in zai canza su ma'ana. Yawa abin da ke cewa nan alwafa'u ahlul gadar su ne in an yi alkawari su warware, ko in aka yi magana su ci amana, ahlul gadar kenan. To kai ka cika masu nasu lokacin da su suke warwarewa, kana yi suna warwarewa, kana yi suna watsa maka ƙasa. Ya ce to wannan shi gadaru ne, shi ma wannan daidai ke daga kai ma ka zama gadiru.
Wal gadaru bi ahli al gadari wafa'un. Sannan kuma kai gadaru ga masu gadaru, wato ba sai da zan fassara Hausan ba. Wato me yake cewa jin kunya maras kunya hasara, in ji Hausawa. Jin kunyar maras kunya to hasara ne. To shine ma'anan alwafa'u li ahadil gadari gadaru, jin kunyar maras kunya hasara ne. Wal gadaru bi ahadil gadari wafa'u. In mutum ya yi rashin kunya, kai masa rashin kunya, kunyi canjaras, yawwa, wan wan kenan. To ala halin wannan shine kamar mazmunin abin da Imam Ali alayhi salam yake faɗa. Wa in kana al-ihsanu ilajan lida'il musii, amma idan ya zama kyautatawan za ta magance munanawarsa, ana masa kyautatawa yana rage munanawa, ana masa haka ne ana sassaƙewa. Sannan wa sababan linadamihi, kuma sababi ne ga nadaman sa wa tawbati da tubansa, kana huwa al-afdal wa akram. To wannan yafi, sai a ƙara. In kana masa yana ragewa, to sai a ƙara. Kana kyauta masa yana rage munanawa, sai a ta ƙara, a ta ƙara har a raba shi da wannan lalura ɗin, don taimakonsa aka yi. Sai ana taimakon mutum ne a rage masa wa'annan lalurori ɗin, kamar hasada, kamar girman kai, duk ana taimakon mutum ne a rage masa saboda za su cutar da shi ne. An lura ai ciruka ne da ba a jin raɗaɗinsu, amma kuma suna da lalura. A cikin wannan mazmuni Imamu Arda alaihi salam, Imamu Arda alaihi salam yana cewa mallazimnahu mallazimana lazimnahu wa man faraqana faraqnahu. Man lazimana, wanda ya zo tare da mu muna tare da shi, wanda ya lizimce mu za mu lizimce shi, in kai mana mai maka. Wa man faraqana faraqnahu, in ka watsar da mu mu watsar da kai. So wato Ahlul Bait komi balance, komi sun san me ya kamata, yaushe za a yi, wa ya kamata a yi ma abin da ya dace, wa ke bai kamata ba. Ba yana nufin kawai tunda su Ahlul Bait ne kawai sai su kwanci a tattaka su ba, ko abin ta kansu a mummurji, ko wannan mai kama da haka. Ba haka ba ne, suna da mauƙifi. Man lazimana lazimnahu wa man faraqana faraqnahu. Akwai kaulin Imam Sadiq alaihi salam, shi kuma wannan dangane da mas'uliya kenan. Mas'uliya, idan kai mas'uli ne, an sa ka gaba akan wani abu, to za ka gama akwai mutane ƙarƙashin ka ko tare da kai wanda suke sauraron ka, ka ce ga yadda za su yi. To shine sai wani ya zo ce mishi, ya bana Rasulullah, a garinmu akwai mutanenmu wanda muke tare da su, to amma kuma mun ji suna ɗan maganganu nan da can, suna ɗan tsegunguma, suna ɗan tseguyo, su ce ka an musu kaza yau, kaza kaza da sauransu. Wato kamar dai ba su natsu da jagorancin da ake musu ba. Jagorancin da ake musu nan ba su natsu da jagorancin Imam Sadiq alaihi salam. Magoya baya ne, amma dai suna da kaikayi. To shikenan sai Imam ya hutar da shi, ya ƙyale su. Wayannan mutane su suna tare da mu, amma dai suna da ɗan kaikai, sai ƙyale su. Innama ana amiru man ata'ani, ni shugaban wanda ya bi ni ne, wanda ya bi ni in gwada masa daidai, wanda bai bi ni ba ya yi gaban kansa. Balance. Duk sun huta, an huta rigingimu da matsaloli. Innama ana amiru man ata'ani, ina shugabantan wanda ya bi ni ne, wanda ya bi saurare ni in gwada masa daidai, wanda bai saurare ni ba ya je ya saurari wanda zai saurara ko ya gaban kansa. Shikenan magana ta ƙare.
صلوات على محمد وآل محمد.
Ka gani.
اللهم صل على محمد.
Ba a yi ta kulle-kulle da makirci ba sai an dawo da shi ƙarƙashin ɗa'a, ko dan dole sai ya bi. Ba haka na ake ba. Ko dan dole sai ya bi, da sharri da ƙage da barazana da sauransu sai ta ya zo ya bi. A'a, ba haka ake ba. Inna ma ana amiru man ata'ani. Ka yadda in jagorance ka yi, to zo mu tafi. Baka yadda ba, kama gaban ka. Wannan shine adalci. Banda mazhaban Ahlul Bait ba ka samu wannan. Ka je ka duba ka gani cikin tarihi na waɗanda suka jagoranci al'ummar musulmi, ka ga yadda ake kulle-kulle da shige da fici. Ka gani? Dole sai ya bi kawai, ba a yadda ya balle ba. Ya balle je abin da zai sai menene? In ya balle sai mene? Ba abin da zai rage addini da shi.
Ba zai rage addini da komi ba, addini ake, ba zai rage addini da komi ba. Ma in ya balle ya rage maka ɗawainiya, ba shi kenan kai nauyin ka ya ragu ba. In za a tambaye ka mutum 10 yanzu sai a tambaye ka mutum 9, shi ya kama gabansa, ba shi kenan ba. In za a tambaye ka mutum 10 sai 2 ko 3 suka balle suka yi gaban kansu, ba sai a tambaye ka mutum 7. In so samu ne ma zama kai kaɗai za a tambaya, daga kai sai iyalinka. Kamar yadda Malam Umarun Dallaji, Allah ji kansa ya masa rahama, wanda almajiri ne na Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda yake ɗaukan masa cikin masu ɗaukan masa littattafai in za a je tabligi da wa'azi. Shikenan sai jihadi ya tashi, hayya hayya, sai aka ce to kowa ya koma garinsa ya kira mutane. Sai aka dawo da shi Katsina, tun da shi mutumin Katsina ne, nan wajen wannan Dallaji, wajen Ingawa ne ko wajejen Ingawa ne, kasan Ingawa ne, Bindawa, kasan Bindawa ne Dallaji ba. Za ka ce je ya je ya jibanci mutanensa. Malam Abu Bayero aka tura shi na tsaman ko Gombe ne, Malam Zakiyul Qalbi aka tura shi Katagum, Malam Ishaq aka tura shi Daura. Kowa da inda ya fito nan aka maida shi, inda jihadi ya tashi kuje ku ga mutane. To shikenan shi Malam Umaru Dallaji sai ya rubuta wasiƙa ya aika ma Shehu Muhammadu Bello, tunda an raba daular gida biyu, da yamma nan ina jin ko ƙasan Tsafe ne, kamar waje daga wajen ƙasan Tsafen nan daga yamma nan ne aka raba. Abin da ya yamma Shehu Abdullahi zai lura da shi, abin da ya nan wajen Kano, Katsina, Zaria, ina da sauransu, Shehu Muhammadu Bello ke lura da shi. To sai rubuta wasiƙa ya ce zuwa ga shugabana, bayan gaisuwa kaza kaza, mun zo mu nemi yardar Allah ne, ba mun zo mu yi mulki ba ne ko mu sarauta. Mun zo mu nemi yardar Allah, mu yi biyayya, mu samu rahaman Allah ƙarƙashin wannan waliyi na Allah da ya tayar. To amma yanzu gashi aiki ya haye mana, yanzu an samu aikin da ba irin namu ba, aikin da ba shi muka zo yi ba, yanzu ya hau kanmu bayan da muka iya. Mun bi umarni, mun zo an yi jihadi, kuma gashi nasara ta samu. Menene ya za mu yi to yanzu? Daga gida za mu damu zo mu ci gaba da karatu ko ya za a yi? Sai ya mai gaisuwa mai kyau. Shehu Muhammadu Bello ya ce a gaida ɗan uwa na ƙwarai mai ikhlasi, a gaida ɗan uwa na Allah, ya jinjina masa. Sannan yake cewa ka sani cewa babu shakka ya kamata a ce mutum shi kaɗai za a tambaya, daga shi sai iyalinsa. Saboda haka wanda za a tambaye shi kansa, a tambaye shi iyalinsa, a tambaye shi jama'an da ke ƙarƙashinsa, ya halaka, sai in Allah ya tseratar da shi. Saboda haka haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi, ka yi abin da ya kamata ka yi, ka dogara ga Allah, kuma kar ka manta da kanka, kar ka damu da tsiran mutane kawai, kai ma ka damu da tsiran kanka. To kwatanta ka gani malam, idan da ake faɗace-faɗace wurin neman kujeran kansila ko mai sunansa ko ciyama, ka ga yadda ake hadda sihirce-sihirce, hadda kisa. Wani ɗan takara ya ɗauki abokin takararsa ya sa cikin tankin ruwa, ya mai da aka rufe, aka yi takaran ya ci. Sai daga baya asiri ya tono, sai aka gano ƙasusuwa da sun rube da tsutsotsi a can cikin tankin ruwa saboda kujeran mulki. Amma kaji bayan Allah su yadda suke, su suna gudu ne abin yana cin musu. Gani? To shine nan shi abin nan Imam Sadiq alaihi salam ke cewa innama ana amiru man ata'ani. Shikenan duk an hutar. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Nahnu a'lamu ma yasifun. Sai ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Na'am.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ko su ne shaidanun ne? To shi ne ba. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ka roki Allah. Dubi girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'asumi, shaidan bai da tasiri akan annabi sallallahu alaihi wa sallam, a farke ko a barci, ba kowane hali.
Bai da tasiri akan manzon Allah sallallahu alaihi. Amma Allah ta'ala ya ce mashi wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Allah, ina neman tsari gare ka daga wasawasin shaiɗan. Wannan kaman wato karantarwa ce ga al'umma, shi ba abin da zai same shi, amma ana nuna ma al'ummansa ka fake zuwa ga Allah ta'ala. Ma'ana Allah ta'ala ina fakewa zuwa gare ka, kar ka bari waɗannan shaiɗanun masu munanawan su zo kusa da ni. Masu munanawan nan kar su zo, daɗa na mutane ne ko na aljanu ne, kar ka bari su kusance ni. Qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Allah ka tsare ni daga su zo inda nake. Wannan ayin neman tsari ne da ita da qul a'udhu qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas da su ayatul kursiyu da qul huwallahu, duka ayoyi ne na tsari da ake so a karanta lokacin da za a kwanta barci ko kuma lokacin da aka tashi, kowane lokaci ayoyi ne na neman tsari ga Allah madaukakin sarki. Na hatta idza jaa.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Hatta idza jaa ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa ta zai kema ɗayansu, su wa'annan masu munanawa da wato ainihin masu inkarin saƙon nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kafirai kenan na da da na yanzu da na kowane lokaci. Hatta idza jaa ahaduhumul maut, har mutuwa sai ta iske ɗaya daga cikin su. In ta iske shi me zai ce? Qala rabbi irji'un, Allah ka maishe ni. Lokacin da mala'iku suke zuwa, kun san mala'iku sukan zo ɗaukar rai, za su zauna maddal basari, iyaka ganin mutum su ke gani, ga sunan sun zo aiki da na rahama da na azaba, za su zo su zanzauna maddal basari. To shi ne in ya ga wannan zai riƙe cewa Allah ta'ala a maishe ni, ma'ana yanzu ya san gaba za a ƙara da shi, saboda ga wasu 'yan matafiya bai saba da idonsu ba, za su zo su tsaya maddal basari, sai su ce mashi, sai abin sunansa mai ɗaukar rai Azra'ilu, babban su, ya ba da umarni a fara tatsan rai ɗin tun daga kan yatsu, tun suna karkarkar rai na motsi jikin yatsa har ya komo ga gaban kafa, har ya komo ga gwiwa, har ya komo yana ta gargar gargar, yana ta makyarkyata ga hannaye, ana zarewa, ana tatse shi kamar yadda ake tatse hanji, haka ake tatse rai har ya zo nan. Falaula idza balagatul hulqum tarji'una in kuntum sadiqin. In kun ce ba mutuwa, ba Allah, ba lahira, ba haɗuwa da Allah, me yasa in ya zo nan ba ku mai da shi daga nan? In ya zo wurin makoshi, me yasa ba za ku iya mayar da shi ba? Ku mayar da shi mana, in shugaban ƙasa ne ya ci gaba da shugabanci wanda kuke so, in kuma wani babban mutum ne wanda kuke buƙata, ko wani malami ko wani mai mawadaci ya ci gaba da amfanar da ku, ku taru ku mayar. Duk likitocin duk duniyar nan su taru a kansa. In sun ce ba Allah, ba mutuwa, ba lahira, in ta zo nan balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzuru wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Muna nan zaune muna kallon ku, amma ba ku ganin mu. Wato ma'ana bin nan din mu, wakilan mu mala'iku kenan, sai su tatsire shi kenan. To nan ne zai riƙa faɗa da irin har yaran da suke ji su, yana faɗa a maishe ni, a maishe ni, saboda komai ya bayyana yanzu, komai ya bayyana yanzu. Da mala'iku tsakaninsa da shi akwai shinge, kamar yanzu ba mu ganin su, to amma shi za a cire shingen sai ya gansu. To ya san kuma wani za a sau aka sai shiga fadanci da kamun kafa. Irji'uni ma'ana a saurara mini, ku ƙyale ni, ku ƙyale ni. Ya talubur raja inda intaha il ajal, lokacin da ajalin ya ƙare sai yana neman wato ainihin a ɗan saurara mishi. Ba shine ya ce haihata haihata limatu adunu ba, yawa ba sam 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 abin da ake gaya muku ba haka ba ne. To gashi ya zo. Allah ta'ala mulkin sarki ya ce la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, Domin in ƙara aiki ga abin da na baro baya, aikin da ban yi ba in yi, sallolin da na san ban yi ba in yi. Dan shedan yana da dabara, ya ce ma matasa ba ku isa mutuwa ba, tsofaffi ke mutuwa ba ku ba. Saboda haka ba ma sai ka yi sallah ba, in ka girma ka rama. Ba ina ruwan shaidan da kai. Haka yake ce ma matasa. Su kuma tsofaffi sai ya zo ya ce masa ai da ɗan sauran lokaci. Ka yi 90 ne? Ai ba ka yi 90 ba, ga masu 110. Kai duka duka 80. Haka shaidan yake zuwa. To sai ka ga tsoho yana ta son duniya, yana ƙara son ta. Duk wani ɗan abu da ya shigo aljihunsa baya fita, duk wani ɗan abu da ya kulle ga makullinsa baya kwance shi. Komi tarkace ya tara wannan, ya ja wannan, ya ja wannan, duk yana so. Shi kuma tashi kawai ya fece sumansa ya shiga gari, ya ta shan iska, ya ta halbin iska. Shi kenan shaidan ya yi nasara. Shaidan ya yi nasara, wa iyazu billahi. Alhali wannan gaba ɗin ta ƙuruciya sannan ne lokacin girbi. Lokacin girbi kenan. Lokacin girbi kenan. Lokacin da ya kamata mutum ya aiki kenan. Lokacin ƙuruciya sanda mutum ke da ƙarfi. Wannan abin ba ta yi sosai ko sai na yi magana da ƙarfi. To wannan kenan. To yake cewa la'alli a'malu salihan yawa fi ma taraktu, ko na yi aikin kirki ga abin da na bari baya. Ayyukan sa na kirki bai yi zakka ba, azumin mukama da yawa bai yi ba, salloli da yawa sun wuce shi bai ma san iyakarsu ba, ya musguna ma iyaye, ya munana ma makwabta, ya yi abubuwa munana wanda suke ƙarƙashinsa, in shi ma'aikaci ne ya cutar da su. Gashi nan iyalinsa ba su jin daɗinsa, kullum suna koke haka haka. Sai ce a dawo da shi ya gyaggyara, a dawo da shi ya ɗan kwakwafa, saboda ya ga yaƙini, ya ga yaƙini. La'alli a'malu salihan fi ma tarak. Kalla sam. Dan Bahaushe ya ce sam, an sa abin da ke nufi. Ba zai yi ba ma'ana, ba zai yi ba. Innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan dai magana ce kawai yana faɗa, daɗin ba yana more bakinsa ne kawai, a maida shi sunansa more baki. Saɓanin wasu bayan Allah su suna murna ne, wasu bayan Allah suna murna ne. Bayan Allah za su cika shiga manzon Allah nan ya zo. Ko Malam Isaka na ɗan dagoro, Allah ji kansa da ya rasu yan makonnin nan da suka gabata, ya ci ga Imam Hussein ya zo zai tafi da shi. Mahaifin su Malam Abdullahi shi kuma da ya ce manzon Allah ne ga nan ya zo za mu tafi.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Wata yar fudiya tana ce ma na kusa masu jinyanta, ku yi shimfiɗa, ku yi shimfiɗa, ku share, ku share. Mai dai da ta ce Sayyida Fatima ce ga tunan da jama'a ta sun shigo, ku ba ta wuri ta zauna. Amma shi wannan lokacin shi kuma lokacin yake shure-shure, yana zabure-zabure, yana cewa a bari, a bari, kar a tafi. Wannan kuma suna shirin tafiya. Wani ya ce ma almajiransa, malami ne, ya ce ma almajiransa gobe bayan gari wata giwa za ta faɗi, babbar giwa za ta faɗi. Tun da safe suka shirya suka fita makabarta tun da safe. Suna can wajen bayan gari suna dudduba ina giwa za ta faɗi. An ce tun da safe giwa za ta faɗi. Kamun su dawo malam ya cika. Ashe shi ne giwan za a kai bayan gari a aji. To wasu su suna da natsuwa da shu'uri, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wasu rayukan a natsa suke, hankalinsu kwance, suna murmushi. Imam kuma rahmatullah ta'ala ke cewa asta'dhinu al-ikhwata wal akhawat fi an usafir ila maqarri al-abad. Ina neman izinin yan uwa maza da mata, zan tafi tafiya ta har abada. Ina neman addu'a ku, ku yi haƙuri da kasawata da rashin iyawata.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Saboda haka mutuwa na tsoro ɗabi'a ne da Allah ya halicci ɗan adam da shi.
Kuma dole mutum ya ji tsoro. Kamar ana zaunan nan misali, wal iyadu billahi, wani abu ya zo na tsoro haka, dole za a gane za kowa zai ta kansa ko yawwa, saboda ɗabi'a ne na ɗan adam. To amma abin da ya zama labudda bai kamata a ji tsoronsa ba, ita mutuwa na ana tsoron mutuwa, quite okay, kowa na tsoron mutuwa, ko dabba ta ga mutuwa za ta ji tsoro. Amma dai bisa hankali shine shiryawa, shirya mata ake, ba tsoronta ake ba. Ana tsoronta na ɗabi'a, amma shirya mata ake, don shi wannan tsoron bai hana a ɗauki mutum. Tsoronta na hana a ɗauki mutum? Ba ya hanawa. Wata unguwarmu akwai wata baiwa Allah unguwarmu, in an yi mutuwa unguwa ba ta ƙara bin unguwar, ta ƙara ta wannan lungun ba ta ƙara bin shi har abada. Tuni ta tafi da ita, tuni ta kai ta ta aji. Ba tsoro ake ji ba, shirya mata ake. Tambaya, ya ake shirya ma mutuwa? Amsa: duk wani aikin alkhairi ko mun kankanta sa kakkare na shi, kai ƙoƙari ko ka sa hannu ko baki a yi da kai. Duk wani aikin alkhairi ko mun kankantansa, ka sa hannunka ko bakinka a yi da kai. Duk wani aikin sharri, kar ka sa hannunka, kar ka sa bakinka. Sannan kuma in za ka yi saɓan Allah, ka yi ɗan kaɗan. Ba za mu ce kar ka yi saɓo wutun da kai ba masumi ba ne, ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, ko yauwa zai a ce ka yi ɗan kaɗan. Sannan kuma in ka yi, wata bi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, in ka yi saɓan sai ka yi maza ka ankara, ka dawo cikin hayyacinka, ka nemi gafara, ka yi aikin kirki mamadinsa. Al misali, ka yi kalle-kalle a social media ko a talabijin, abinda bai kamata ka gani, sai ka ɗauko Ƙur'ani ka maye gurbin wannan kallon da kai. Ka ji waƙe-waƙe ko ka ji kaɗe-kaɗe, sai ka ɗauko karatun Ƙur'ani ka ji, ko wani karatun ilimi ko wani abu kamar wata bil hasanata sayyi'ata tamhuha, sai a share wancan ɗin. Sannan kuma da dare mutum ya ɗan samu ya gana da Allah ta'ala. Mutum ya riƙa ganawa da Allah da dare ko da 'yan mintoci ne. Wayannan suna abin nan, innal hasanatu yudhibna sayyi'ati zalika dhikra lidh-dhakirin. Wayannan hasanatu ɗin da mutum zai yi da daren nan, to suna kawar da abubuwan da mutum yayi da rana. Sallah raka'a biyu, huɗu, shida, takwas suna kawar da duk abin da mutum yayi da rana, sai ya tashi fresh, sabo, na baya ya share, kuma an kuma tabbatar da lada. To haka ake ma mutuwa shiri. Kai sharri ɗan kaɗan, kuma kai alhairi ko makankantansa, sannan kuma ka guje ma sharri ko makankantansa, sannan ka lizimci ɗa'a. To ka zama kayanta kuma ka natsu. In ta same ka kasuwa ko wurin aiki ko gona, ko ta same ka kan titi, ko inda ta samu ta ɗauka kayanta ne, ka shirya. Ba sai in ta zo ɗin ne ba sannan mutum zai ce bari ya shirya. Ina lokacin shirin yake? Ina lokacin shirin? Ba lokacin shiri. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa kafa, ay la tughni anhu shay'an, li'anna man mata faqad qamat qiyamatu. Shi wannan ma da kiyamarsa ta tsaya. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Sannan bayan ya bar duniya, ya an cire ran, sai a kai shi barzahu a aji. Shi yanzu ba lahira yake ba. A cewa ne ya tafi lahira ko? A'a, bai ta yi lahira ba, yana nan barzahu. Lahira sai radda aka gama fito da rana. Ba ku ji cewa yawmul akhir ba, ranan ƙarshe, ma'ana ranar daga wannan ranan ba sauran fito wata rana, shine yawmul akhir. To bai je lahira ba. Kamar mutum ne yanzu misali zai yi tafiya, zai tafi Lagos daga nan, sai ya tafi babbar tasha zai shiga mota. Munan an tambaye mu aka ce ina wani, sai mu ce yayi tafiya. Mutanen Lagos aka bugawa aka ce ya wani ya zo, ce abe iso ba, yana tsaka-tsaki ko ba lura ba. To haka nan ne, bai je lahira ba amma ya bar duniya. Saboda me? Akwai barzahu, akwai wani tsari da aka saka shinge. Wannan barzahu a nan ne ake ganin mutane, a nan ne mutane suke abin. Amma akwai wani kisan wani bawan Allah wanda mukashafi shine wanda yake iya ganin wasu abubuwan da mutum idanu ba, saboda kusancinsa da Allah yana iya ganin wasu abubuwa. Kun san akwai mutane mukashafai kamar irin su Abdullahi Bahajati, wanda suna ganin hakikanin yadda aka halicci mutum, yadda mutum yake, suna iya ganin shi. Kamar mutum na ɗauke da wata halayya ta wata dabba, to sai a gan shi a matsayin dabba ɗin. Shi masallacin ya shigo sai ya ga duk wasu birai ne, wasu macizai ne, wasu aladu ne.
Saboda suna ɗauke da ɗabi'u irin na wannan dabbobin, sai ya gansu haƙiƙaninsu. To shi wannan mukashafi ne. To sai na ta so ya samu sakina, ya samu nutsuwa, yana so a yi masa kashafi ya ga wani hali mutane suke ciki in sun mutu, barzahunsu. Sai ya je makabarta, sai ya karanta kulhuwallahu wani adadi, sai ce Allah ya kai ma duk wanda ke kwance wurin, Allah ya kai masa ladan nan. Ya ce sai ya ga mutane sun taso suna rububi, suna gudu, suna kokowa, ba mai barma wani, ba mai cin girma ya barma wani. Wannan ya kamfata, wannan ya kamfata, wannan ya kamfata. Shi wani sai ga wani ya taki, ya ce kai mene bai me ke faruwa? Ya ce me ka samu? Ya ce ba ƙulhuwa ku karanta mana ba. Ya ce to ni daidai irin wau ɗin nan, wannan hular wau ɗin ita na ciro. Wani ya cire laujan, kun san wauna da kwana ko? Wani ya cire hure, wani ya cire laujan, wani ya cire huwa ɗin, wani ya cire ƙaf, wani ya cire la ladan abin da ke ƙunshi cikin wannan, wani ya cira ya tafi ya je ya zo. To sai ga wani mutum zaune da shi bai taso ba, sai ce mashi kai me yasa ana rububin a samu? Ce a ni ba da alhamdulillah, ni na wadatu, ina da masu aiko mun da addu'a, masu turo mun da addu'a, ina da masu turo mun da addu'a. Saboda haka sai ga haskensa kaman kendir na kalli na haske. Wani kuma bakin kabarinsa ga yanan kaman aci balbal. An san aci balbal? Yara ba su sani ba. Fitilar gwangwani mai wadda ake sa zari a sa kananzir a ci balbal. Wani kaman kendir, wani kaman garwashi, wani kuma zanna cikin duhu ba mai aika masa addu'a. Wani kuma tasa dushi-dishi, in an ce Allah jikan musulmi sai a dan yago a bashi, saboda wala Allah bai bar wani abu da kila da ya bar wani abu wanda mutane ke amfana suna addu'a, addu'a na iske shi, ko kuma ƴaƴa salihai masu aika addu'a, ko kuma ya bar wani aikin kirkin da shi kamar da manzo Allah ya faɗa, in mutum ya mutu wannan ɗaya daga cikin amfani kenan, ko ɗa na gari mai addu'a, ko aikin kirkin da ake cin moriyarsa mutane na addu'a akan wannan aikin da ake cin moriyarsa, to sai addu'an ta riƙa iske shi. To wani shi wannan ke abin da akwai wani shi custom ne, sai ya zama ya rasu yana matashinsa, sai abokin sai gan shi a cikin mafarki a barzahu din kuma, sai ke ya ce wani haka za ku ƙyale ni don ban yi aure na haihu ba, shine sai ku ƙyale ni ba ku bani komai, sai in an ce Allah ji kan musulmi a dan yago a bani, ba mai tunawa da ni, haka muke da ku, cin amanar da za ku yi mani kenan. To an rufe, kowa ya kama gabansa, an manta. Wani kuma sarki ne, shi kuma sarki ne, komi yana da shi, ya mallaki komai, sai ya mutu. To shine sai yana zuwa daga barzahu ne kake ganin mutum fa a cikin mafarki. Wannan mafarkin da kake ganin mutum barzahu, daga barzahu yake, ba lahira yake. In ya tafi lahira ba za ka gan shi ba. Barzahu ya zo, sarki yana zuwa gidan shi je waya, sai zo daidai jikin maguji, sai ga an wanke abinci kanzo da waye da sauransu, an watso jikin maguji ya wuce. Shikenan sai ya je wurin ɗaya daga cikin abokanansa, aminansa, sai ya gan shi, taron kai daɗe, ta ba taron kai daɗe ake ba, ka je ka ce ma mutanen gidanmu na ga suna wanke abinci, maimakon su ba da su ce a bani a kai mani, sai su zubda a cikin maguji. Da Allah in an wanke a ba kare, ku samu karnuka ku bashi wannan, ku ce Allah kai lada gare ni, ni ina so in ba su su. Kanzon da ake wankewa ana zubda ta maguji. Sarki yana so, sarki mai abu da yawa. Yanzu sarki ya zama fakiri, ya zama talaka, yana buƙatar ƙanzo a wanke a ba kare, karen ya ci, sai a ce Allah kai ladan ga sarki, marigayi sarki. Wannan shine barzakh, barzakh kenan. Irin wannan labarburan suna da yawa, suna da yawa, suna da yawan gaske. Shine mu takaita a nan, amma akwai ma hadisai da zan an karanta daga cikin nan. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ay yawmul qiyamati. Wal barzakhu al ha'ilu shine tsari, abin da ya shiga tsakani. Wal ma'ana duna raja'atil maut ila dunya, ba tare da ya dawo duniya ba, bai je lahira ba, bai kuma duniya. Haythu la iqalata wala raja'ata, ba maganan a dawo, ba maganan kuma a ce an yafi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna.
Kaga kenan mutum yana da duniya kala nawa? Nash'atul ula ita ce wannan da muke. Nash'atul barzakh shine wanda muke magana yanzu akai. Sannan nash'atul akhirah, nash'atul akhirah din kuma guda biyu ce. Nash'atul barzakh din ma guda biyu ne. Akwai barzakhun mutanen kirki, akwai barzakhun su fir'auna. Ko annaru yuradun ala guduwan wa ashiya. Ko can kuma Allah ta'ala ce wala tahsabanna qutlu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. A ina ne suke wannan ahya'un yurzaquna? A cikin barzahu. Suna ci suna sha, an yi masu aljismul mithali. Aljismul mithali shine gangan jikin da ba wannan ba, gangan jiki na haske, gangan jiki na haske. Su din ne gangan jikin ne na haske, suna ci suna sha suna komai a barzahu ila yawmi ba'thuna. Sai da aka tashi kuma sai a ce to kamar yadda za a ce ma mutanen fir'auna annaru yuraduna alha gudun wa yawmul qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ran alkiyama an tashi sai a ce to akai mutanen fir'auna ashadda al'azab, su akai su can. To su kuma waɗannan da suke ci suna sha, su kuma ranar alkiyama sai a udkhulu ha bi salamin amini, ku shiga aljanna cikin aminci. An lura ai. Saboda barzahun ma guda biyu ce, barzahun mutanen kirki da barzahun akasi wanda ba su yi abun kirki ba. To shine anan a cikin wannan hadisin da Asbagu ibn Nubata, babban almajirin Imam Ali alayhi salam, ya ce Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ya fita bayan garin Kufa, ya wuce ta makabarta, sai muka same shi ya dan kishin gida. To sai muna tattaunawa da shi, sai nake ce mashi in shimfiɗa maka wannan ɗan mayafin sai ka abin da, saboda ya kwanta ƙasa ba ko shimfiɗa. Kin ɗan shimfiɗa maka mayafi na? Sai ce la hal hiya illa turbatu mu'minin aw muzahamatu fi majalisi. Ba komai, ƙasa ce da mu ƙasa ne, su ƙasa ne kenan. Qala Asbagu, to sai ce ya Asbagu, ya ibn Nubata, law kushifa lakum la ra'aytum fil mukhtasar al matbu'i la ra'aytum arwaha fi hadhihi adh-dhuhr halaqan yatazawaru. Da za a yaye muku abin da nake gani, a yaye muku wannan hijabin, da kun ga mutane kashi-kashi, can wa'ancan mutum uku, can mutum biyar, can 10, suna zane suna tattaunawa suna hira. Wancan ya taso ya ziyarci wannan, wannan ya taso ya ziyarci wannan. Da za a nuna muku haka suke gasu. Arwahun yatazawaru. Shi yasa mamata suke bukatan ziyara a makabarta, a riƙa ziyararsu. Wanda ya ziyarci makabarta ya dafa kabari ya karanta inna anzalnahu bakwai ake karantawa, zai zama ceto ga wanda aka karanta mawa da kai da ka karanta. Ko kuma alal akalli mutum na sauri, qul huwallahu uku da Fatiha, ko Fatiha kadai wanda ya sawwaka sai mutum ya karanta. An lura ai. In kuma ma ɗayan mahaifansa ne ya ziyarta ya karanta musu inna anzalnahu bakwai ko qul huwallahu, ko dai adadin abin da ya iya karantawa, to kuma sai ya ce Allah ina roƙonka bukatuna na duniya da lahira da kaza da kaza da kaza. Ku roƙi Allah wurin kabarin mahaifanku, in ku roƙi Allah zai saurare ku ya biya muku bukatu.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce ya Ibn Nubata, da za a yaye muku wannan shamakin, to da kun ga mutane kashi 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 suna zanzaune suna hira, wancan sun zo wurin wannan, wannan sun zo wurin wannan, ya tazawaruna wa yatahaddathuna, suna labari. Inna fi hadha adh-dhahr rawhu kullu mu'min, nan ruhin kowane mumini ya haɗu nan, duk mumini yana nan, duk mumini yana nan, ruhin sai yana nan. Wa biwadi Barhut nasmatu kulli kafirin. Barhut wani kwari ne, rijiya ce, kamar rijiya za a ce ko wani kwari haka, wani kwazazzau. Shi kuma duk wani fajiri da kafiri da sauransu an ɗauki ruhin sai an kai shi can. So da yawa mutum yakan mutu a nan a rufe shi, bayan an rufe shi sai a neme shi a kabarin bayan an ɗauke shi an kai shi Wadi Salam, an kai shi kwarin Salam, Wadi Salam, mafi girman makabarta a duniya, an kai shi can. So da yawa mutum yana nan kuma mai mummunan aiki wal iyadu billah sai a ɗauke shi sai a kai shi Barhutu. Labarin ba daɗi, ba daɗin ji. Wani malami ya ce ma wanda ya kawo masa amana, ya kawo amana ce za su tafi aikin hajji ne, sai ba da ajiya, ya ce wannan A aje mani. Wani mutumin kirki ba ajiyan kuɗin, sai ce wannan dinari kaza ne, in na dawo zan yi gyara, zan je in yi gyara a markadin Imam Hussein alaihi salam, zan ba da infaki na, zan tafi aikin haji. Ko da yake dawa wannan mutumin ya rasu. To ashe kamun yarsu yayi wasiya, ya gaya ma ɗansa cewa wannan kuɗin wane ne zai je ya dawo kaza kaza da sauransu. To ya aka yaron ya manta ko shi mai wasiyan ne ya manta dai, da ya dawo dai sai ya zo sai ya bashi kashi ɗaya, bai bashi kashi ɗaya. Mace ina sauran? Ya ce a diya ya ka abin da ya bar mana kenan, ya kar abin da ya bar mana kenan. Sai je tambayi wani babban malami cewa ga abin da amanan nan babba ce, kuma ni na son kuɗi na, gashi abin da ne niyya, kuma ga abin da wannan yaron ya kawo. Sai ce ya je Wadi Salam da asuba, bayan sallah asubahi ya miƙe ya kira, wane ɗan wane, ina ka aje mana amana ta? In yana nan wani abu zai faru, ko dai ya zo maka cikin mafarki ya gaya maka, ko ma naka ji sautinsa. Sai je ya kira, wane ɗan wane, kaza kaza, bai ji komi ba. Ya sake cewa ƙara, ya kira sau uku, ya kira bai ji komi, ya sake kira bai ji komi ba. Sai da gaya ma malam, akar makalla na je ba abin da ya faru. Ya ce to gobe ka je Barhutu. Sai tafi Barhutu, aka gama sallah ya miƙe ya ce wane, sai ji na'am, ya karɓa. Ni ne wane wanda na baka ajiya kaza. Ya ce tana nan wuri kaza da kaza. Ya ce ɗanka ya bani ɓangare, bai bani ɓangare guda ba. Ya ce tana nan wuri kaza aka ajiye ta. Sai ce to menene kai kuma ya kawo ka nan wurin? Ga ka mutumin kirki, an maka shaida kai mutumin kirki. Ya ce wani aminin sani, shi mutumin da wannan mai wanda ke cikin wannan halin, shi wanda ke cikin wannan halin yana da ɗa. To kuma akwai wani mahauci, shi kuma mahauci ne, shi ma yana da ɗa. To sai yana abin nan, kai mutumin ƙauye ne, yana kawo ma mahauci awaki yana saya. In ka masa awaki sai ya saya, in ya abin da haɗa kuɗi sai ya maida mashi. Sai shi wannan mahaucin yana da ɗa, shi kuma wannan yana da ɗiya. To sai zama shi wannan mutumin da ake gani yana son ɗansa, na son wannan ɗiyar, shi ma ɗan ɗan mahaucin nan yana son wannan ɗiyar. To sai shi wannan sai ke cewa to ai ni ban san ka ba da zan baka ɗiyata, in ba ɗanka ɗiyata, ban san ka ba, saboda haka ka tambaya. Sai tambayi wani, ai ni ya san ni. Sai ce a tambayi wannan mutumin wanda ke Barhutu din, a tambaye shi, ka tambaye shi, ai ya san ni, mutumina ne, kuma ya san amana ta, san gaskiya ta. Sai ya zo tambaye shi, yana ce mashi yawa ne da zan aura kaza kaza. Ce shi na ce ni ban sani ba, saboda shi ma yana son ɗiya shi, ɗan shi ya aura, ni ban san komai game da shi ba. To wannan ne aka kama shi da shi, saboda sai yarinya ta zama ba ta da tsayayyen miji, ta ma shiga wani sha'ani daban. Wannan sabotage ɗin da ya yi, sabotage, zagon ƙasa kenan, to shi ya kai shi wannan. Sai yake ce, ya ce mashi to wani hali ya kake ciki? Ya ce tun da na zo nan wurin gashin kaina aka sa aka ɗaure sama, ina lilo, nan kuma ga wata irin wuta tana tasowa daga ƙasa, kuma ina ta magana ba wanda ke ji, ina ta ihu, ina ta ƙara a zo a cece ni, ba wanda ke ji. Shi ne ya koma ya gaya ma malamai, ya ce to haba, wannan ba mai zaton haka ba, amma kaza kaza shi kenan. Aka yi masa addu'o'i, aka taru aka yi addu'a, aka yi da sauransu. Ya ce koma kai kira. Ya je wa da salam, ya ce wane? Ya ce na'am, kiran farko. Ya ce na gode, Allah saka maka da alheri.
الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
To barzahu kenan. To akwai kuma wanda yake ya gaya mana baki da baki muka yi shi, wannan shi ya gaya mana sun je aikin haji. To sai ya ji falalan la ilaha illallah 12,000. Sai je nan bakin Ka'aba sai ya karanta ma mahaifiyarsa, ta rasu, mahaifiyarsa ya karanta mata kul huwallahu 12,000. Ce Allah kai ladan gare ta. Sai kwanta barci, kawai sai ya ga kaman wata gobara. Ina in an kona tayoyi, an kona taya, ya ake ganin taya hayaki yau baki kirin. Sai ga an ɗauko an goyo wata mata, an fito da ita da gudu daga cikin hayakin, an waje da ita. Sai je ya duba, sai ga mahaifiyar shi aka fito da ita. Duk tsawon shekarun nan cikin wannan hayakin, bakin hayakin take.
Sai ga an goyo ta an waje da ita. Ya ce ya gode ma Allah. Addu'a tana amfanin mamaci. Wannan shine barzakh. Imam Ali alayhi salam yake cewa wa buwadi burhutu nasmatu kulli kafir, duk wani rai na kafiri yana barhutu, ko an rufe shi nan sai an ɗauke shi an kai shi can. Waja fil hadisin akhar an Imam Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin inna al-qabr imma rawdatun min riyad al-janna aw hufratun min hufar an-niran. Shi kabari fa wani farfajiya ne na aljanna ko farfajiyan wuta, ko farfajiyan aljanna ko farfajiyan wuta, ɗayan biyu ne wanda mutum ya zaɓan makansa ya sai makansa. In ya shimfiɗa makansa abin kirki ya je ya iske rawdatun min riyadil janna, in yayi akasi kuma dai da gashi nan dai. Duk da yake wasu akan ci albarkacin bayan Allah. Masu inkarin awliya Allah, masu inkarin waliyan Allah da masu inkarin bayan Allah su gyara tunaninsu. Ana cin albarkacin bayan Allah. Wani matashi bai aikin komi, shi bai aikin alheri, kullum ma aikin sai tambele ne kawai, yana ta abin da ya ga dama. Aka zo aka rufe shi. Bayan rufe shi kenan sai ana nan ana nan yana nan rufe, sai wata tsohuwa ta rasu. Sai wannan tsohuwa sai aka zo da ita daidai kusa da wajen sai aka rufe ta. Shine sai wani daga cikin wanda ya san wannan yaron sai ya gan shi cikin hali, kyakkyawan hali, ya koma gashi nan cikin ni'ima. Wane me ya faru da kai ne? Duk abin da kake ya ce haba, mun ci albarka, mun ci albarka. Albarkan wa? Ya ce ai wata tsohuwa aka kawo jiya aka rufe ta nan, matan na makeri a wuri kaza, matan na makeri a wuri kaza. To shine Imam Hussein ya zo ziyarata, ya zo ya ziyarce ta, ya yi mata addu'a, ya ce kuma duk wanda ke wajen Allah ya gafarta mashi. Shine aka ɗauke azaba duk area mu nan ba wanda ke cikin azaba, duk an ɗauke mana.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai ya tafi gari waye, sai ya tafi neman makerin nan, ya je kasuwa layi layi yana tambaya wani kaza, sai ya same shi. Shi wani na zo maka ta'aziyan rasuwar matarka. Sai wallahi Allah ji kanta kaza kaza da sauƙi. Bai wa Allah nan me take ne na aikin alkhairi? Ce me ne me yasa? Ya ce ni dai na so in sani dai, saboda ka san bayan Allah in sun daɗe irin wannan akwai abubuwa na alkhairi da suke bari. Ya ce to ni dai ban santa da wani abu illa ta nace ma ziyarata Ashura. Kullun sai ta yi ma Imam Hussein ziyara, sai ta karanta ziyarata Ashura, kullun sai ta karanta. To ni dai abin da na san tana yake. Yace to wannan shi ne. Yace kaji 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 abin da nake. Yace ko da na sani. Kullun sai ya karanta, ta karanta ziyartar Ashura. To shine Imam Hussein ya zo ziyar, shi ma ya ziyarce ta. Saboda barzahu ake, kar ka ɗauka gangan jiki ne irin wannan naka wanda zai taso ya zo ya je inda yake so, ba haka ba ne. Wannan sunansa ƙasa, wancan na ruhi, ruhi ake magana, arwahu ake magana. Imam Sadiq alayhi salam, al-barzahu al-qabr wa huwa ath-thawab wal iqab. Barzahu shine wurin ba wurin mutum zai san ladansa da azabansa. Abin da ya iske nan in na ƙwarai ne to ya dore kenan, in ba na ƙwarai ba ne kuma shi ma haka ne. Bainar dunya wal akhirati. Wallahi ma nakhafu alaikum illa al-barzakh. Wallahi ku mabiyan mu ba abin da muke ji muku tsoro illa barzahu. Ba abin da muke ji muku tsoro, barzahu muke ji muku tsoro. Saboda ya wani wuri ya ce la takhafu fawatal janna walakin tanafasu fi darajatiha. Ba dai kuna da wilaya da mu ba, kuna biye da mu Ahlul Bait yadda annabi ya ce kuna biye da mu, to kar ku ji tsoron ba za ku shiga aljanna ba. Ku yi hankoro wani gida kuke so ku zauna cikin aljanna, na first class ko second class ko kuma GRA, ina kuke so ku zauna, ko layout. La takhafu fawatal janna walakin tanafasu fi darajatiha. Wani wuri kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa man ahabba aliyan fala yashukkanna annahu fil janna. Wanda yake son Ali da gaskiya kada ya taba zaton ba zai shiga aljanna ba.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
To yanzu dai babban matsalan ita ce barzahu. Ya za a kwanta barzahu? To nan ne matsala take, nan ne babban matsala. Allah ka samu dace. Ya zo cikin Kitabul Kafi, an tambayi Imamu wamal barzahu, me barzahu? Yace alqabru min hina mauti ila yawmil qiyamah. Daga sadda mutum ya mutu, inda yake ajiya nan ne barzahunsa har alkiyama ta tsaya. Wannan kenan. Sai kuma aka tambaye shi, aka ce mashi ju'iltu fidaka yarwuna anna arwahal mu'minin fi hawasil tuyurin khudrin hawla al'arshi. An ce duk wani ran mumini yana cikin bulukoto. An san bulukoto? In tsuntsu yayi koto, ina yake ajiye abinsa? Ga wuya ko? To shine hausila kenan, bulukoto. To aka ce rayukan muminai nan ake ɗura su, su kuma tsuntsayen suna yawo a cikin aljanna rataye da rayukan muminai. Sai ce la, ba haka ba ne. Almu'minu akram ala Allah min an yaj'ala ruhu fi hawasil tayr. Mumini matsayinsa wurin Allah ya wuce a sa shi cikin barikoton tsuntsu, matsayinsa ya wuce na. Lakin fi abdanin ka abdanihim, jikunna ake yi irin nasu sura su amma na haske, sai a ɗura ran a ciki sai su ta yawo. Gangan jiki kuma na kwance sai da aka tashi a haɗa shi da ruhin. To kaga wannan hadisin na cewa mu'minai suna cikin balikoton tsuntsu, kaga wannan hadisin ya tayar da shi. In muka samu hadisi daga Ahlul Baiti sai mu ajiye wanda ba na Ahlul Baiti ba, saboda shine daidai ko? Sai dai in na wancan din yayi daidai da wannan na ahlul baitin, to shikenan kuma alhamdulillah ba mu da mushkila. Haka yake cewa mun tambaye shi dangane da ruhin mumini, sai ya ce fi hujratin fil janna, a cikin aljanna an musu gida-gida, ɗakuna ko ina. Ya kuluna min ta'amiha, suna cin abincin aljanna, wa sharabuna min sharaba, suna shan abin shan aljanna. Wa yaquluna, suna cewa rabbana aqim lana sa'ata wa anjizna ma wa'adtana. Allah ka tada alkiyama yau, kai mar ka gaggauta alƙawarin da kai mana na shiga aljanna. Wato wannan a barzahu kenan. A barzahun da suka tafi, to suna nan an aje su gida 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 gida, suna ci suna sha suna ta wadaƙar su yadda suke so. Har ma suna cewa Allah ta'ala yaushe ne kiyaman za ta taso. Shi ko wanda mujrimi in an taso ya ce man ba'athana min marqadina, wa ya tashe mu daga wannan wurin kwanan, wurin kwanciyar namu. Hada ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Alƙawarin Allah ne, manzanni sun yi gaskiya. Haka kuma yake cewa innal arwaha fi sifatil ajsadi, su rayuka na ruhi in an cire ran to sai a maida shi wani mutum mutumi, wani hoto na mutum nan, amma ana ce mashi aljasadul misali. Gashi kana gani amma baka iya taba shi, ba za ka iya taba shi. In ma ka taba shi zaka haka zaka ji kaman inuwa. Yanzu in mutum ka taba inuwa sai yana ji? Yawa, to gaji inuwa ba ta jin an taɓa, to kaman inuwa haka amma na haske. Fi shajaratin fil janna ta ta'arafu, ƙarƙashin itace na aljanna, itacen aljanna, dama aljanna ma'ananta gona ko gonaki. Fa idza tasa'ala quddimatur ruhu ala al-arwahi taqul. Idan mutum ya tambaya, suna nan suna hira, sai wani ya ce ah, ni ko makwabci na wane, ko abokin aiki na wane, ko wurin da muka zanna da wani kaza, akwai wani na gari kaza mun yi tare da shi. Wadda mata ruhu, sai a zo da ruhin wannan mutumin wanda suke magana kan shi, sai a zo da shi. Taqulu da'uha fa innaha qad aflatat min hawlin azim. Sai a ce a bashi ya dan huta saboda ya kubuto daga tsoro, ya tsallake tsoro. Ba mu da lokaci, akwai rayuwar barzahu nan, ba mu da lokaci, kada ya zama tafsirin namu ya koma rayuwar barzahu ne kawai. Da mun karanta shi nan wurin haka dogon karatu ne, yanda ake tsatsallakewa da abubuwan da ake tsatsallakewa tun daga wanka, tun daga mutuwa da zarar rai, yana ganin sadda ake ɗauko shi, yana ganin sadda ake ajiye shi, ana kabbara sallah gaban shi, yana ganin masu zuwa da masu fita da masu shiga, duk yadda shi a lokacin yana cikin yanayin barzahu. Na taɓa yin ɗan karatun ko wani lokaci haka a gurguje, ni ko yanzu yana nan Allahu alam. Shi ne. Summa yas'alunaha, sai su tambayi wannan mutumin da aka tado shi aka zo da shi yanzu, ma fa'ala fulanu, shin ina labarin wani? Wa ma fa'ala fulanu, me yake ciki?
Sai wannan ruhun ya ce taraktuhu hayyan, na baro shi da rai. Ai na baro shi yana ta hidimominsa, ko ba mu daɗe da rabuwa da shi ba, ni na taho. Irtajuhu, sai wa'annan mutanen sai su sare su ce a insha Allah wannan da saura, yana nan tafe, shi ma yana nan tafe, yana nan tafe. Wa in qala lahum, idan wannan ruhun ya ce musu qad halaka, ai ya riga ni tahowa, ai tsakaninmu da shi da nisa, sai bayan an yi jana'izan shi an gama komai sannan ni daga baya na taho. Sai su ga kuma ba su gan shi nan inda suke ba, sai su ce qad hawa hawa, wannan ya gama halaka, ya gama halaka shi an yi wani wuri an taimaki wata barzahu. Wato suna haɗu kamar yadda muka hadisin baya da muka karanta, suna haɗuwa suna hira suna tattaunawa, ya tazawaru. Allah ka samu dace. Duk lokacin ma ya riga ya riske mu ko? Fa idza nufikha fi suri, mu ƙara aya guda sai mu tsaya.
فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
To daga barzahu sai tashi. Fa idza nufikha fi suri, in aka hura ƙaho na tashi, fala an sabu bainahum, an ce ƙahon Israfil zai yana nan da shi ga bakinsa yanzu haka, ya ɗana yana sauraron umarni. Rayukan mutane kaman ƙudan zuma a ciki, yadda zuma take cikin amiya, an san zuma cikin amiya ta wanda take zuma ɗin daba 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 daba, rayukan mutane suna nan cikin kawo. In ya hura hu sai rayukan duk su fita su ce su tafi jikunkunan masu su, ba kuma mai kuskure inda za kamar lamban waya. Ka san ka kira in ba kuskure ba lamban waya ba ta shiga ta wani, ko mutum nawa za su kira kowa lamban wayan shi. To haka rayukan kowane zai tafi inda yake. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum, rannan babu dangantaka, ba wani dan wani, ba na san wani ko wani ya sani. Yau mai ran wala ya tasa'al, ba ma mai tambaya wani ina wani, yanzu kuma ta kai ake yanzu, sai an gaida ta kaya, za a tashi hurtutu tsaitsaye, ba kaciya ba riga ba wando ba komai, kowa tsaitsaye cirko cirko, ana sauraron kuma ina za a kuma za a ƙara gaba kuma a kawo rana kamar mil 1 bisa kai. Yanzu tana miliyan 93, mil miliyan 93 da wani abu, za ta zo mil 1, a yi gumi, a yi zufa, ta shanye mutum har ga ƙugu, har ga gaba, har ga bakin abin, har mutane suka cewa ko jahannama ne a kai mutane su huta. Akwai aiki malam, akwai aiki. Mai musamman yasa ba malamai ba su gaya mutane wannan aikin ba da ke gaban su ko? Ni ba na ji, ina dan sauraron rediyo amma ba ni jin malamai na wannan. Wannan ba shine gaban malamai ba. Sai siyasa, sai arewa, sai kudu, sai tattalin arziki, sai wane ne, sai wane. Na ɗauka wannan shine tattalin arziki, wannan shine tattalin ƙashin bayan tattalin arziki. Ha? Wannan shine ƙashin bayan tattalin arziki. Shi kamata a gaya mutane. Akwai aiki yana jiran mutum amma ba a gaya mashi, bai sani ba. Bai zama ɗaukar alhaki, bai zama cin amana ba, ya zama cin amana. Sai kawai sai su yi ta rigingimu. Nan ba a ce kar a yi magana akan rayuwar duniya ba, tunda kana cikin duniya dole kana da ta cewa a cikin duniya. Siyasar duniya ta dame ka, makoman mutane ta rayuwa ta dame ka, wannan lazim ne, amma a cikin wani hudud, a cikin wani hudud, kada zama duk ƙarfin ka nan baki ɗaya nan ya koma 100%. Lokacin da ake gyara ma mutane duniyarsu kuma sai a gyara musu lahirarsu. Akwai haɗari, akwai haɗari. Sai su buge da maganan arewa kudu wane ne yan kaza yan Allah sauke. Amma mutum ya riƙa jin fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaalu. Annafhu fi suri kinaya an qiyamil qiyama, qiyama ta tashi kenan. Wala ansaba la ta'atufa, ba tausayin wani, wata halufa babu kawance bainal arhami tsakanin dangi, wal ikhwan da yan uwa, wala su'ala wa maqala, ba magana ba ma tambaya, wala sha illa dahshata war rahaba, ba komai sai firgici da tsoro. Mutane suna cikin firgici, ba wanda ya san makomarsa, ba wanda ya san ina za a. Sannan sai a ce ku taho an aza mizani za a yi awo, ta sa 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 ana tafiya.
In an gama awo a ce ku taho siraɗi, masu zuwa aljanna su zo su wuce, wanda za su wuta kuma ga hanya nan. Sai a aza siraɗi kamar kaifin reza ko takobi, sannan kuma gashi da duhu, a linka duhu, a ce kuma nan za a bi a wuce. Masu tsira su shiga aljanna, ga ƙofa aljanna can su hai su cire, masu fada ga karkashi, ga kwalbatin nan karkashi kenan, sun tafi kenan kuma sai abin da hali. Wani aikin da ke jiran mu kenan. Imamu Zainal Abidin alayhi salam yana sallah da dare yana kuka kuka, sai wani ya taso ya ce mashi, yabna Rasulullah, matsayinka dan manzan Allah, kakanka shine ke da gatan komai, aljanna da wutan da komai, lahirar nan don shi akai. Babanka shi zai raba aljanna, Aliyun qasimul jannati wan nar. Kakanku shi zai raba aljanna, shi zai raba yan wuta, ya ce hadha laki wa hadha li, wannan nawa ne, wannan naki ne. Kuma kana irin wannan kuka, mu ce me na za mu saka mu? Yace baka ji abin da Allah ta'ala ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansabu bainahum yawma idhin tasalu. Baka ji Allah ta'ala ya ce in aka hura ƙaho ba magana dan wani dan wani, ji dan wani jikan wani, wala ta ba mai tambayan wani ma kawai, sai dai in an haɗu aljanna sannan ce kai ma ka shigo, kai ma ka shigo, to barka, to barka mu. Mala'iku na biyu suna cewa salamun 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 alaikum bima sabartum. Gaisuwa, jinjina, kun yi haƙuri, kun ci jarabawa, kun yi haƙuri. Jarabawa neman tuwo, kun yi haƙuri, kun yi haƙuri da me? Najeriyanci? Kun yi haƙuri da mene? Salamun alaikum bima sabartum, da abin da kuka yi haƙuri, madalla da juriyarku, madalla da haƙurinku. Suna bi gida-gida suna gaida mutane. Wani ma in aka je ƙofar gidansa, mala'iku suka sallama, sai a ce yana hutawa da matarsa, sai mala'ika ya tsaya shekara 40 tsaye. In sun gama abin da suke leko ya ce wa ke sallama, ya ce ana zo in gaishe ka ne. Mala'ika ya zo gaishe mu da mutum.
محمد.
Mala'iku su zo suna gaida mutum. Da Allah wanda mala'ika zai gada haka nan zai je gaishe shi haka kawai saboda ya dan arewa ne shi, dan Najeriya, dan arewa, ya nemi tuwo ya gaji, duk ya tsoho wurin neman tuwo, sai mala'ika ya je gaishe shi. A dai sake dubara, yau a sake dubara, sake ba mu ce dan arewa bai shiga aljanna ba, amma ya kamata ya san abin da yake. Yauwa. Amma dai a sake dubara. Gaskiyar magana, wayo baya sai da taba sai ya jinta, in ji Hausawa.
Na ƙara kariya. Allah tsare ka.
Saboda haka gaskiya malam a sake dubara. Yawwa, akwai aiki. Duk wanda bai gaya maka wannan ba ya ha'ince ka. Wanda bai gaya maka wannan ba ya ha'ince ka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya tseratar da mu insha Allah.
صلوات على محمد وآل محمد.